A taron manema labaran da suka kira a nan Yamai a ɗazu da hantsi, mambobin kwamitin tsare-tsaren wannan babban taro sun fara ne da waiwaye akan mawuyacin halin da matsalar tsaro ta jefa jama'a a jihohin Difa, Tawa da Tilaberi, inda barayi da 'yan ta'adda ke cin karensu ba babbaka. Kuma a cewar su, jihar Tilaberi ta fi ko ina ɗanɗana kuɗa sanadiyar lalacewar al'amura a ƙasar Mali. Tsohon ministan raya al'adun Nijar, Alhashi Asmanu Malam Isa, mamba ne a wannan kwamiti.
Sane ga kowa ne dai, tun 2015 ƙasanmu Nijar ta fuskanci matsalolin kwanciyar hankali, inda 'yan ta'adda ke kan harori da dama cikin jihar Tilaberi da jihar Tawa da jihar Diffa, musamman da kashe-kashen mutane da yi ma mutane da dama rauni. Daga 2015 zauke yanzu, menene illar da wannan rashin kwanciyar hankali ya kawo cikin jiharmu ta fannin tattalin arziki, ta fannin zamantakewa, ta fannin siyasa, hamma ta fannin al'adunmu na gargajiya da addinanmu?
Lura da mawuyacin yanayin da ake ciki ne ya sa shugabannin al'ummar ta jihar Tilaberi a ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida Hamma Sule Adamu suka ƙudiri aniyar kiran babban taron da zai haɗa wakilai daga sassa daban-daban a ranakun Lahadi 13 da Litinin 14 ga watan Maris a garin Tilaberi, domin zakulo shawarwarin da za su ba da damar warware kullin da ya haddasa tsayawar harkoki a baki ɗayan jihar.
Za mu muhawara, muna son mu girka kwamiti wanda za ya bi sau da ƙafa, ya sa ijiya ya diba wai shawarorin da suka fito cikin wannan muhawara da za mu yi, kakane ake nan ga aikatar da su. Inda mun ka ga ba ai daidai ba, mu ce a gyara nan. Abun da mun ka ga an manta da shi, mu ce ku tuno da shi, dan yana cikin shawarorin da muka yi, don mu samu a ciyo kan wannan matsalar ta rashin kwanciyar hankali, a bunƙasar da arzikin jihar mu ta Tilaberi, kuma mu zamna tare da juna cikin lumana.
Jihar Tilaberi mai ɗauke da ƙabilun da suka hada da Zabarmawa, Hausawa, Fulani, Bugaje da Gurmawa, yanki ne da ke iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso. Noma da kiwo da kamun kifi su ne manyan ayyukan da jama'a ke dogaro a kansu. Aika-aikar 'yan ta'addan da ke ƙetarowa daga makwabta ta haifar da yawaitar ayyukan 'yan bindiga, yayin da so tari dalilan kabilanci ko faɗan manoma da makiyaya ke haddasa ramuwar gayya. Lalacewar al'amuran tsaro ya sa gwamnatin Nijar kafa dokar ta ɓaci a jihar lokaci guda da wasu jihohin da ke cikin irin wannan yanayi, yayin da dakarun ƙasar ta Nijar da na wasu ƙasashe aminai ke aikin sintiri dare da rana. Sai dai abin na kama da tamkar ana magani kai yana ƙaba, inda dubban mutane suka tsere wa garuruwansu.